للمتقين. كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد. حبه عين الكمال، جاهه عال وغالي، صحبه خير الرجال، بايعوا الهادي محمد. وجهه فاق البدور، زاده المولى سرورا، قد بدا في الكون نورا قبل خلق الله محمد. حبه فرد وحتم، مروه خير وغنم، ليس يأتي القلب هم للذي يهوى محمد. بحر علم الله أحمد، كل من يلقاه يسعد، حوضه الصافي المبرد للذي يعشق محمد. يفتح الله العوالم بإمام للمكارم، لجميع الرسل خاتم الحبيب مولاي محمد. خير خلق الله طه، مثل شمس في ضحاها، هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد. أكحل العينين أدعج، نوره المحبوب أبلج، أسنب الأسنان أفلج، فاق رسل الله محمد.
Fatiha ɗaya, kul Allahu 11, salatul fati 10. Hadiya ga shehi.
Yes.
الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين.
Shehu, kun san abin da ke damun a ƙasar mu da jihar Borno don kusancin ka da kakanka Annabi Muhammad. Ban mu mai maulidin mu da daddare Shehu ga ɗanka. Ba zan ce da shi Ibrahim ba, Shehu Ibrahim Nasir. An kafa ginin zawiya. Mun san 'ya'yanka ba za su ji kunya ba. Duk wanda yake wurin nan don alfarmarka, don alfarmarka kada ya ji kunya duniya da lahira. Don matsayin mai gidanka Shehu Tijjani.
Amin.
Don matsayin mai gidanka Shehu Ibrahim.
Yes.
Don kakanka Annabi Muhammad. Kada kowa ya ji kunya a nan.
Amin.
Shehu ka dafa wa Shehu Ibrahim Nasir.
Amin.
Kammala ginin zawiya.
Amin.
Kuma yana neman alfarma. Duk wanda ke wurin nan a yau ya ru'ya da kai da daddare.
Amin.
Ina neman alfarmarka.
Amin.
Ba don na isa ba. Ni ban kai komai a wurinka ba Shehu. Ka sa kowa ya mafarki da kai a nan tare da kakanka Annabi Muhammad. Duk wanda yake neman aure Shehu ka tsaya musu.
Amin.
'Yan makaranta a nan ka tsaya musu Shehu.
Amin.
Wanda suke gidan haya Shehu ka yaye musu bala'in haya.
Amin. Amin Shehu.
Marasa lafiya Shehu a yaye musu.
Amin.
Ɗauke mana kidnapping da ake a ƙasar mu.
Amin.
Shehu an hana mu wazifa a masallacin mu. An hana 'yan uwanmu 'yan faira noman su a gonakinsu.
Amin.
Don haɗuwar da muka yi a fadar Annabi. A ɗauke mana wannan bala'i. Don alfarma Annabi Muhammad. Shehu San komai a wurinka ba, amma ɗanka ya jawo su. Albarkacin a wurin manzo Allah. Kada ku bari mu taɓe a banza.
Amin ya Shehu.
Amin.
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 Kuma har shi ma ya yi intikali, shi ne muka zo kar abin ya tsaya kawai a ci gaba da shi. Shi ne kamar ai muna yin wani abu ne mun haɗa wani abu.
Allah ya saka muku da alkhairi. Maulidi ya yi kyau ƙwarai.
To ai maulidi da shehi Kaula yake zuwa. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa to daga bana kar ya sake zuwa. Ya yi maulidi niyaba gare shi a Maiduguri. Saboda haka maulidin Madina na Shehu Ibrahim ne ba na shi.
Na'am.
Dan shi shehi na'ibi ne, niyaba yake yi na Shehu.
Na'am.
Shi yasa dole zai zama daban da na sauran.
Na'am.
Sauran ko ba wanda Shehu ya ba shi izini ya je ya yi.
Allahu akbar.
Sai dai kawai suna yi bayan rasuwar Shehu.
Na'am.
Amma shi tun Shehu yana da rai ne ya ce masa ya je ya yi, kar ya sake zuwa Kaula.
Na'am.
Niyaba gare shi. Juzu'un ne la ya tajazza. Kamar yadda Shehu ya taɓa cewa sai Jali ya je ya rubuta masa duk sunayen shehinai da muƙaddamansa da suke kowace ƙasa. Shi ne ya je ya rubuta masa sunayen duk muƙaddaman kowace ƙasa. To da ya gama ya kai wa Shehu, to sai ya buɗe yana karanta ya duba na Najeriya, to sai ya ga sunan shehi a ciki, sai ce ya cire sunan shehi daga muƙaddaman Najeriya, shi shehi muƙaddami ne na Kaula.
Allahu Akbar.
Saboda haka an je littafi yanzu ba za ka ga sunan shehi a muƙaddaman Najeriya ba. Muƙaddaman Madinatu Kaula za ka ga. Saboda haka shi ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Kaula ne. Yanzu abun na can ne ba na nan ba ne. Wannan duk shehin ne yake bani labari. To Allah ya taimaka. Allah ya kare.
Amin.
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 Sauran ku yi haƙuri.
Alhamdulillah.
Cikin sharifan Kanon nan gaba ɗaya ya sa musu salari. Dan ya hana su je gidan kowa, ce ku je jeji ku sari itace, ku je ku kasa ku sayar, ko ku je kasuwa ku yi dako, a ba ku haƙƙin gumi, sai ku ci abincin da za ku ci ma zai fi magi, za ku fi jin daɗin shi. Don kuna da babban buƙata, ina da ni ne baban ku. Kowa. Saboda haka duk ƙarshen wata da duk farkon wata zai je kwana 3 a Kano. A zuwa Kanon nan za a ga mutanen da za a ba wa kuɗin da zai ishe su abincin wata. Kuma aƙalla ba a aksara ba mutum huɗu biyar za a saya musu gida. Ba wanda kuma ake saya mishi da gida na ƙasa da miliyan 2. Sai fi mutum huɗu biyar, biyu uku haka za a saya musu gida. Ba wanda ya sani daga su sai shi sai Allah. Duk bayan wafatin suke ba mu labari. Zuwan da to in ba shi ba shi. Sai dai ma ya karɓi naka kai. Sai ce kai ma ka kawo hadiya. Ko kuma a ce ba wani ba ya kawo hadiya. Shi ne mai bayar da hadiya. Ai ya isa ne.
Koma yau sai.
Sun koma, ba su shigo ba.
Ai ina ji da asuba.
Zan shigo. Insha Allah zan shigo ga masallaci. Ko ba ka gari ne?
Allah ya sa.
Na san kana shirye-shiryen tafiya maulidi can Ghana ko? Ka san za su ƙwace muku shi ba? Sai ku dage.
Kaga yi mun wani kallo ai.
Yawwa.
Ghana.
A wannan ma mutumin Ghana ne?
Ai dan Ghana ne.
Ya to ya zo tafiya da shi.
Ya dai ba su aro.
Eh?
Zan ba su aro.
Daga ba da auren nan ake
Ya haƙuri, kakku wannan, kakku an shi kakku bisa an shi mana. Ai haƙuri.
Mukan duk inda yake muna wajen.
Kakku faɗa, ya kakku an shi mana. Za dai ba su aro. Je su dawo da shi.
Je su dawo da shi.
Su riƙa zuwa suna dawo da shi.
Ka ji. Na san kana shirin zuwa. Ma maybe in ka je ba za ka daɗe ba.